Budurwata ce ta kira ni a waya. Ta ce min, "Kana ina ne?" Na ce, "Ina ɗaki." "Kai da waye?" Na ce, "Ni kaɗai." Ta ce, "To zan zo muyi soyayya." Na yi shiru saboda na daɗe ina gayyatar ta ta zo in ci ta, ta ƙi, amma yau kuma ta kira ni ta ce min za ta zo ta yi soyayya. Na ce mata, "Kin san wanda kika kira mana?" Ta ce, "Ba Daddy ba ne?" Na ce, "Eh, ni ne." Ta ce, "Kuma kake min wannan magana?" Na ce, "Yaushe za ki zo?" Ta ce, "Yanzun nan zan fito in zo, kawai dai ina so in tabbatar ba kowa ne, kai kaɗai ne." Na ce, "Ni kaɗai ne." Muna gama wayan da ita burata ta miƙe saboda mun kai wata 6 muna soyayya da ita. Na jin bai wuce so huɗu ko so biyar ta bari na tattaɓa nono, so ɗaya kuma ta bari na sha mata nono. Na yi na yi ta bari in ci ta amma ta ƙi. Tana ce min in jira, in jira, akwai lokacin da ya dace. To yau kuma da ta kira ni ta ce za ta zo ɗakina muyi soyayya, ai dole burata ta tashi. Haka na tashi na share ɗakin, na gyara katifa ta, na gyara komai, na fesa air freshener, na shiga na gyara banɗaki, na yi komai saboda ina jiranta. Tun lokacin da muka gama waya da ita burana take a miƙe. Bayan kamar minti 30 zuwa minti 45 kawai, kamar an ce mai in leƙa, ina zuwa ina buɗe ƙofa ina leƙawa sai ga ta ita ma ta ƙaraso. Ina ganin ta na saka mata murmushi, ta ce, "Da fita za ka yi ne?" Na ce, "A'a, ba fita zan yi ba, kawai na gaji da jiran ki ne wallahi, na ce in leƙa saboda gaba ɗaya ganin nake yi kamar ba za ki zo ba." Ta ce, "To ai gani." Za ta wuce ta shiga ɗakin ta goga min nononta, abin da bata taɓa yi ba. Burana ta ƙara miƙewa saboda tsabar miƙewa jin nake kamar za ta tsinke. Na tura ƙofa, na sa sakata na zo na same ta tsaye a tsakiyar ɗakin da irin dogon hijabin nan, ta sa riga da wando irin na wani yadi haka mai ɗan laushi nasu na mata da jakarta. Na karɓi jakar na ajiye a gefe. Bayan na ajiye jakar a gefe sannan sai na jawo ta na ce, "Zo ki zauna mana." Na rungume ta. Duk bata ce min komai ba, kawai murmushi take min. Na rungume ta ta bayan ta, na rungume ta. Na ganin haka na ja ta sai zuwa kan katifa, na zaunar da ita a gefe, na rungume ta. Sai nake ƙoƙarin sa hannuna ta cikin hijabinta saboda a lokacin na tabbatar da cewa dole zan ma yarinyar nan aika aika. Na sa ƙala hannuna cikin hijabin na fara shafo ta wurin wuyanta saboda kar in nuna kwaɗayina a gefe a fili, nuna kwaɗayina a fili ta ce ta fasa, domin na riga na san halinta. Ina shafa wuyanta a hankali, na shafo ta wurin ƙirjin, na je riga irin mai buɗaɗɗen wuyan nan ne. Na yi ƙoƙari na saka hannuna a cikin rigar nononta. Na kamo nonuwanta, kuma rigar nonon irin wannan rigar nonon ne mai tudu mai ƙoƙo. Na sa hannuna na kamo nonuwanta duka guda biyu. Ina murza mata su, kawai sai ta cire hijabinta ta jefar gefe. Ta wani kwanta a jikina ta a lokacin kuma hannayena suna damƙe da nonuwanta duka guda biyu. Burata ko wallahi kamar za ta tsinke saboda tsabar miƙewa. Har wani ruwa nake jin mai yauƙi tana fitarwa yana jiƙa min cinyoyina. A lokacin ne na matsa nono, na yi laguda mata nono, na laguda su, na laguda su, na matsa mata su, ita kuma kawai ta rufe idonta ta kwanta. Bayan da na laguda su na tabbatar nonon nan sun lagudu sosai, sai nake ƙoƙarin cire mata riga. Sai ta tashi zaune ta ɗaga hannayenta, na zare rigan. Na cire mata rigar nonon ita ma na jefar. Na cire mata dogon wandon, na ga ɗan kamfan da yake jikinta shi ma na zare mata shi na jefar. Na cire rigata na jefar nima, na cire wandona na yi tsirara. Na kwanta a gefenta na rungume ta. Duk a wannan lokacin fa bata buɗe idanunta ba, idanunta a rufe. Sai a lokacin ne na fara amfani da harshe na. Ina zagaye kan nononta da harshe na a hankali, ina mata wasa da kan nono da harshe, ina tsotsansa, yayin da ɗaya nonon kuma na riƙe shi da hannuna ina ɗan matsa shi a hankali. Ina matsatsaka kan nonon ina matsawa, shi kuma nonon ɗaya kawai ina tsotsansa, ina wasa da harshe ina zagayawa. Haka ta kwanta. Sannan sai na fara shafa cikinta har zuwa daidai maranta. A lokacin ne karo na farko a rayuwata da na shafa durinta. Na ji taya askin gashin durin, amma irin gashin nan ya fara fitowa 'yan ƙanana ƙanana da su. Haka nake ta wasa da hannuna a kan maranta ina sha mata nono. Har na samu hannuna ya gangara zuwa ƙofan gindin nata. Na kamo ɗan tsakan nan ina shan nono ina mutsutsuka mata ɗan tsakan, ina murza mata shi. Sai murza mata ɗan tsakan nake yi a hankali. Kawai sai ta ƙara ware ƙafa alamun ta amince. Na samu na saƙala mata, na soka mata yatsa na guda ɗaya a cikin durinta, na soka mata yatsa A hankali ina so in na soka yatsan, na soka yatsan, sai in fito da yatsan kuma in kama ɗan tsaka in murza mata. Da a wannan lokacin kuma shan nononta nake yi. Kawai bana ma matsa su, shan su kawai nake yi. Na riƙe ɗayan na ɗan matsa shi haka. Na riƙe shi na matsa yayin da ina ta zuƙan kan nonon ɗaya, shi kuma wannan hannun ina soka, ina soka mata yatsa ɗaya sai in fito da shi in murza mata ɗan tsaka. Na ɗauki lokaci mai tsawo ina mata wannan wasan. Can sai na mai da hankali wurin soka mata yatsa saboda ina so ƙofan durin ya buɗe domin ina so in ci ta gaskiya. Kuma da alama dai ba za ta wahalar da ni ba, za ta bani haɗin kai. Haka na dinga soka mata, ina soka mata, ina sha mata nono. Can sai na ga ta fara wani jijjiga, sai ka ce irin shokin ya same ta ɗin nan. Alamun za ta kawo. Ina soka mata kawai sai wani ƙara baje min ƙafanta take, tana wani turo durin, tana wani gwazo haka, tana ma hannuna gwazo. Alamun daɗi ya ratsa ta sosai. Haka na dinga soka mata, ina soka mata, ina soka mata. Can da ta kawo, tana kawowa da na ci gaba da soka ta bai ta tura hannuna ta riƙe hannun. Ta kwanta sai nishi take, nonon nan nata tana nishi kamar irin wanda ya gudu, nonon su ɗago su koma, su ɗago su koma. Haka na ci gaba da sha mata nono a wannan lokacin. Ina sha mata nono, ina sha mata nono, kawai sai ta ja wani ta rungume ni sosai. A wannan lokacin ne ta buɗe idanunta ta kalle ni cike da alamun soyayya, ta rungume ni sosai. Bata ce komai ba, ni ma na dakata. Mun kai wurin minti 5 a rungume da juna. Ko motsi ba ma yi, ba mu ce komai ba. Sannan na fara shashafa ta kuma again. Na ci gaba da shashafa ta, na ci gaba da shashafa ko ina a jikinta domin na tabbatar dai ba za ta tafi ba sai na ci ta, tunda ai wannan iskanci ne da rainin wayo. Ta ya za ki zo ke baki mun komai ba, kawai kin kwanta na so soka miki kin kawo kuma ki tashi ki ce ki tafi? Ai ba zai yi ba, dole sai ta bani na ci ta. Na taso na kama kan burana. Duk ruwan nan mai yauƙi na sha'awa da ya ɓata kan burana. Ta ware ƙafafunta, na dawo na saita burana ƙofan durin nata, ina goga mata a hankali, ina goga mata a hankali. Sai a lokacin ne na lura cewa ƙofan durin nata ɗan ƙaramin ƙofa ne. Ba zai bari burana ya shiga ba, amma to ta ya za a yi burana ya shiga wurin nan? Idan har burana bai shiga ba, to gaskiya dole ne in ci gaba da soka mata har sai na in ci gaba da goga mata kan burana har sai na kawo, saboda idan ta tafi zan yi fama da ciwon mara. Nan fa na sa yawu a kan burana, na haɗa da wannan ruwan mai yauƙi na burana. Na tala durin nata da hannuna guda biyu, da ita kuma tana kwance. Idan na ɗan tale sai in soka yatsa, in na tale sai in soka mata yatsa. Sai da na tabbatar na sa hannuna guda biyu na tale har ƙofan ya ɗan yi rami. To burana kuma dama a miƙe take, kuma ga tsawo, ga kauri, ga ta da ƙarfi. Haka na dinga turawa a hankali a hankali har ɗan kan ya shiga, iyakan ne ya shiga. Haka na dinga wasa da shi, ina soka mata a hankali, ɗan kan yana shiga. A hankali har ya zo ya wuce rabin buran nawa ya shiga ciki, sai ta fara ce min wash. Na ce a kai na ta ce wash. Bata ce komai ba, sai na fahimci wani daɗi ne take ji ita kanta, ashe tana son bura. Kawai na ci gaba da soka mata, ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata har buran nawa ya shige. A lokacin ne na dinga mata gwatso a hankali a hankali a hankali nake mata gwatso. Tana kawowa ni ma na kawo, saboda shi duri dama in dai matsatse ne, namiji baya shan wahala. Nan da nan yake kawowa saboda duri mai kyau kenan, ba irin durin da zaka sa buranka ka ji kaman ka shiga rijiya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci, abin da bai fi minti 2 zuwa 3 ba, na kawo na kwanta a kanta ba tare da na zare buran ba. Bayan da muka huta ne sannan sai ta ce min to na sauka in huta mana. Na sauka daga kanta na zauna gefe. Ta tashi ta kalle ni, ta jawo ni ta rungume ni, ta ce ka daɗe kana so ka ci ni, yau gashi dai na baka ka ci ni. Kai ne mutum na farko da ya fara ci na. Kuma abin da ya sa na baka dama, ina tunanin aure za a yi min, aka ce ba za a yi min aure ba, makaranta za ni, kuma ni gaskiya ina son bura. Shine nake so ka ci gaba da ci na har in tafi. Tunda ka ga a nan garin zan yi karatun. Kawai da sanda nake jin marmarin bura zan zo ka ci ni, saboda idan baka ci ni ba kuwa kwanciyar hankalin da zan yi karatu ba zan samu ba. Na yi dariya na rungumo ta na ce ba matsala masoyiya, na riƙe nononta. Haka muka zauna tsirara ni da ita a rungume da juna har na tsawon lokaci.
Bayan da muka huta sosai sannan sai ta ce min, to ne bari in yi fitsari in tashi in shirya in tafi ko? Na ce to ba matsala. Ta yi fitsari ko ta wanke gindinta, sannan ta dawo ta sa kayanta, na ba ta turare ta fesa. Bayan da ta fesa turaren, ni ma na sa gajeren wando na haka da jallabiya. Na raka ta har inda za ta gangara ta shiga layinsu. Sannan ta juyo ta ce min, ba dan da mutane ba ai da ka rungume ni kayan tsotsi bakina kafin in tafi. Na ce mata to mu koma ɗaki a yi mana. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kawai ka bari gobe da safe zan zo. Na ce to Allah ya kai mu. Ta juya ta tafi, na bi ta da kallo cike da shauƙi, yayin da ni ma na juya na tafi ɗaki abina. Mu haɗa kashi.